Wasu sassan jihar Kano. Fiye da mutum 42 sun mutu a sabon harin makiyaya wasu garuruwa a jihar Benue. Tinubu zai tafi cika shekaru 50 da kafa a ƙungiyar ECOWAS. Daga ƙetare, tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila ya kawo ƙarshen gudun hijira inda ya isa birnin Goma. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da ƙetare na yau Litinin 28 ga watan Zulkida 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 26 ga watan Mayu 2025 miladiya. Sunana Maryam Usman na Kaduga, cikakkun labaran. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci Kano ta yanke wa Shafi'u Abubakar hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin bankawa masu ibada wuta wani masallaci da ke ƙauyen hukumar Gezawa. Al'amarin ya faru ne da masu ibada da ke tsaka da sallar asuba a ranar 15 ga watan Mayu na shekarar 2024, inda mutane 23 suka rasa rayukansu. A lokacin da aka gurfanar da Shafi'u a kotu, alƙalin da ke jagorantar shari'ar Halhalatu Zakariya ya same shi da laifin kisan kai tare da ƙoƙarin aikata kisan kai da jikata mutane da kuma barna ta hanyar kunna wuta. Kotun ta kuma yanke masa hukuncin bulala 100 da kuma bulala 50 tare da tarar naira 1,200. Ta umarci a ƙwace babur ɗinsa a miƙa ga gwamnatin jihar Kano domin sayar da shi domin a gyara masallacin da al'amarin ya shafa. Wakilinmu Ado Ɗanladi Farin Gida ya rawaito cewa da yake zanta da manema labarai bayan zaman kotun, daraktan gabatar da kara na jihar Kano Salisu Muhammad Tahir ya ce hukuncin ya tabbatar da adalci ga al'ummar jihar Kano.
Alhamdulillah, kusan duk inda aka tafi dai adalci ake nema, kuma masha Allah an samu adalci ga dukkanin al'ummar jihar Kano, domin kowa yana da haƙƙi a cikin abin da ya faru. An ga inda aka yi ta'addanci na aka kashe mutane suna tsakiyar ibada a masallaci aka kashe su. So kuma alhamdulillah, mu da mun riga mun gama ɓangaren mu kusan tun bara a Disamba muka gama kes din. So amma tsaiko da aka yi ta samu kan hanya har dai sai yau kotu ta kira mu kuma ta karanta hukunci, a inda kuma dukkanin tuhumar da muka masa guda huɗu babu wadda ba a samu hukunci a kanta ba.
Lauyar da ke kare wanda ake zargi Hasiya Imam, wadda ke wakiltarsa ta hannun shirin taimakon lauya da gwamnati ke bayarwa, ta roki kotu da ta mayar da Shafi'u zuwa sabon gidan gyaran hali da ke Janguza maimakon Goron Dutse.
Alhamdulillah, yau dama abin da ake ta jira kenan, shari'a ta zo ƙarshe kuma an yi hukunci daidai da abin da ya aikata, kotu ta masa hukunci. Abin da ya sa ne roƙo saboda shi ma ya gaya min buƙatarsa kenan. So lokacin da kotu ta nemi me za mu iya cewa, shine muka yi roƙo a wurin kotu cewar muna roƙo kotu da ta mai da shi Janguza ban gidan prison da aka yi na can tun da an riga an masa hukunci. Abin da yasa baya so ya zauna a wannan prison din saboda dama tuntuni a nan yake, wannan correctional center din kusan shekara guda kenan da aka fara kesin a nan yake. So yana buƙatar ya samu canjin guri. A'a, ba zancen matsala ba ne, nan kaga akwai mutane da yawa, can kuma tun da wanda aka yi hukunci ake kaiwa su ba su da yawa.
To nan kuwa wata hatsaniya ta ɓarke a ƙaramar hukumar Rano da ke jihar Kano ta yi sanadiyar mutuwar wani matashi da jikkatar wani babban jami'in 'yan sanda da kuma kona ofishin ƙaramar hukumar, al'amarin da ya janyo martani mai ƙarfi daga hukumomin tsaro da kuma masarautar gargajiya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Dr. Ibrahim Adamu Bakori ya tabbatar da mutuwar Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Kuli-Kuli, a lokacin da hatsaniyar ta tashi. Ya kuma bayyana cewa baturen 'yan sanda na yankin ya samu raunuka da ƙone ofishin 'yan sanda na Rano.
DPO kira ne ce ga abu ne ke faruwa. To muna nan muna bibiyan abun da abu ya shiga ya zama abu ya zama har an rasa rai. To naga ya dace in rugo in zo in ga abin da ya faru kuma maka ta'aziyya. Muna maka ta'aziyya da kai da masarautarka da duk al'ummar masarautar Rano da wannan rashi da aka yi na wannan matashi kuma wanda yake da rayuwa mai yawa a gaba. To Allah ya kawo ƙarshen rayuwa kuma ta ƙare. Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Kuli Kuli, kamar da muka samu bayani.
Da yake martani, Sarkin Rano Muhammad Isa Umaru ya yi Allah wadai da faruwar al'amarin.
Inda ya buƙaci hukumomin tsaro da su tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda aka samu da hannu. Sakamakon damuwa da abin da ya faru, shugaban ƙaramar hukumar Rano Nazir Ya'u ya sanar da haramta tseren babura ga matasa matsayin wani mataki na daƙile faruwar irin wannan rikici na gaba.
Mutane da dama sun rasa matsugunin su a ƙaramar hukumar Madobi da ke jihar Kano sakamakon wata mummunar guguwar da ta afku a daren jiya Lahadi. Garuruwan da suka fi shan wahala daga hannun ibtila'in sun hada da garin Madobi, shalkwatar ƙaramar hukumar, da garin Dawa da Zanta da Bode da Jibga da Rikadawa, sai kuma Cikawa da Jirgwai da kuma Kubraraci da Tudun Wada. Mazauna yankunan sun bayyana al'amarin a matsayin da bai taɓa faruwa ba a baya, inda suka ce suna cikin kunci wajen nemo wurin kwana sakamakon rushewar gidajensu. Da aka tuntuɓe shi, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, Isiyaku Kubaraci, ya bayyana cewa hukumar ta karɓi rahoto game da al'amarin, kuma nan ba da jimawa ba za ta tura jami'anta domin tantance asarar da aka yi sakamakon guguwar.
Rahotanni sun bayyana cewa sama da mutane 42 ne da suka hada da ɗan sanda ɗaya da ake zargin makiyaya ne ɗauke da makamai suka kashe a wani sabon hari da suka kai kan wasu mazauna ƙaramar hukumar Gwarta Yamma a jihar Benue. A cewar wasu majiyoyi a yankin, harin ya fara ne da yammacin ranar Asabar a unguwar Awandona, inda aka kashe sama da mutane 20, ya kuma fantsama zuwa Ahumbe da Tiyolaha da Tse Obiyam kusa da wani shingen binciken sojoji, inda 'yan fashin suka kashe sama da mutane 22. Shugaban ƙaramar hukumar Gwar ta Yamma, Victor Ormin, ya bayyana harin a matsayin kisan ƙare dangi. Shi ma da yake mai da martani kan lamarin, gwamna Hyacinth Alia ya nuna rashin jin daɗin sa kan lamarin, inda ya goyi bayan umarnin da sarakunan gargajiya na jihar suka bayar na umartar makiyaya da su bar jihar.
To har yanzu dai muna jihar ta Benue, inda akalla mutane bakwai suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya rutsa da su a yankin Katsina Ala da ke jihar ta Benue. Wani shaidan gani da ido mai suna Tom ya bayyana cewa motar ɗauke da buhun siminti guda 600 ɗauke kuma da fasinjoji guda 15 ta yi hatsarin ne akan hanyar zuwa Zaki Biam. Motar mai ɗauke da rubutun Dangote na tafiya ne cikin gudun wuce sa'a, sai ta faɗa wani rami kana ta kife. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta tarayya, Steve Ayodele, ya tabbatar da afkuwar hatsarin a yau, ya kuma ƙara da cewa tun daga lokacin an gyara hanyar domin bata damar zirga-zirgar ababen hawa.
A dai ɓangaren na tsaro, wasu 'yan bindiga sun kashe wani uba mai suna Miman Lakiyala unguwar Kwakwas kenan da ke guda da ke gundumar Mushere a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa matar mamacin da 'yar uwarta su ma sun samu raunuka masu wato sun samu raunuka. Wani mazaunin Bokos, Bishop Ayuba Matawal, ya tabbatar da alkuwar lamarin, inda ya ce an ajiye gawar mutumin mai shekaru 70 na haihuwa a duniya ɗakin ajiye gawa na Luna da ke Bokos. Wasu fusatattun mazauna ƙauyen Dingak sun ƙone gidaje na al'ummar yankin da ke kiwo saboda kisan. Sai dai wani shugaban matasan Bokos, Sa'ida Adamu, ya yi Allah wadai da matakin, inda ya ce babu wata shaida da ta nuna cewa makiyaya ne suka kashe shi.
Hukumar gudanarwar babban birnin tarayya ta rufe wani reshen bankin Access da kuma gidan mai na Total da ke Zone 6 Wuse saboda gaza biyan kuɗin haraji na filin tsawon shekaru 34. Haka kuma hukumar ta birnin Abuja ta rufe ofishin hukumar haraji ta ƙasa da ke a Abuja saboda irin wannan dalili. Wasiƙar da daraktan kula da harkokin filaye Chijioke Nwankuze ya sanya wa hannu ta bayyana cewa rashin biyan kuɗin harajin ne ya saka aka ɗauki matakin rufe wuraren. Da take mayar da martani, mataimakiyar shugaba a sashen harkokin yaɗa labarai a Deron Kiyato ta zargi hukumar birnin Abuja da nuna son kai wajen kai farmaki ga hukumar, inda ta ce hukumar ba ta da wani bashi na haraji da ta gaza biya cikin shekaru 25 da suka gabata.
A wani labarin kuwa, jami'ai daga hukumar babban birnin tarayyar Abuja ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin tarayyar na Abuja Nyesom Wike su rufe hedkwatar jami'ar PDP ta ƙasa. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an suna filin Wadata ne da misalin ƙarfe 2:06 na rana a sakatariyar jam'iyyar ta PDP ta ƙasa, inda suka buƙaci jami'an tsaron da su gana da jami'an hukumar, amma kafin jami'an tsaron su tuntuɓe su an rufe wurin.
Matakin da jami'an suka ɗauka ya haifar da zanga-zanga bayan musayar yawu da aka samu na tsawon mintuna 15. An buɗe ginin na wucin gadi don ma'aikatan su kwashe motocinsu da kayansu, wanda daga bisani aka rufe shi gaba ɗaya. Wannan matakin ya biyo bayan sanarwar da hukumar ta babban birnin tarayyar Abuja ta fitar a ranar Lahadin da ta gabata, inda ta bayyana aniyarta na kwato kadarorin da aka ƙwace sakamakon rashin biyan kuɗin hayar ƙasa na tsawon shekaru 10 zuwa shekaru 43.
Shugaban asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa na tarayya da ke Dawanau, Farfesa Walu Sani Salihu, ya bayyana cewa asibitin yanzu yana bayar da kula ga marasa lafiya na kowane lokaci cikin awanni 24 a wani yunkuri na inganta walwalar masu jinya. Farfesa Salihu ya bayyana hakan ne a lokacin wani taron cika shekaru 2 da asibitin ya yi ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya, inda ya ce adadin ma'aikatan da ke aiki a asibitin ya ƙaru daga 257 zuwa 440. A cewarsa, an ɗauki ma'aikata na wucin gadi guda 175 domin taimakawa wajen gudanar da ayyuka. Ya kuma musanta zarge-zargen da ake cewa marasa lafiya da ma'aikatan lafiya na fuskantar wariya ko tsangwama daga jama'a.
Yadda ake fata in dai aka samu asibiti mai wannan daraja ya zama irin wannan kulawar ake ba mara lafiya, to muna ba da ta. A da akwai ɗan gunagunin marasa lafiya, amma tun da aka samu wannan ci gaba, marasa lafiya ana ba su kulawa kamar yadda kowane ɗan adam ya kamata ya samu. Idan ka zo asibiti yanzu, ba wanda ake kwantar da shi ko a ɗaure shi ko a doke shi ko ya rasa abin kwajen kwanciya ko ya rasa abinci. Duk abin da ake buƙata marasa lafiya da aka kwanta a nan gurin, kusan za mu ce alhamdulillah suna samu. Mun yi tsari da yake cewa ba wani mara lafiya mai irin wannan matsala da zai zo wannan asibiti a ce mai ya tafi ya dawo. Za mu iya cewa yanzu ba a kawo mutum a kwantar da shi a ce ya yi wata da watanni. Yawancin marasa lafiyan mun an kwantar da su, in sun daɗe wata ɗaya ne, wata 2, sun tafi gida.
Wakilin mu Bashir Faruk Turmi ya rawaito cewa shugaban sashen magunguna na asibitin, Pharmacist Aminu Haruna Muhammad, ya ce an shawo kan matsalolin da suka shafi magunguna cikin shekaru 2 da suka gabata.
Magunguna ne suke da tsaro a kansu, magunguna ne waɗanda ana abusing ɗinsu. Miyagun ƙwayoyi kake gani ake sha a waje, ake maye, ake abin da ba daidai ba, a kasariyar magungunan wannan asibitin ne. To an yi su ne domin a sha su bisa ka'ida, a bisa sharaɗin likita, amma wasu suna amfani da su ta hanyar da bai kamata ba. An yi adiresu wannan bayan da za a yi baka magani sai ka kawo cikakkiyar takardar asibiti wadda take cike da cikakkun ka'idoji na takardar. Sannan kuma mun ba in wacce za mu baka ka tafi da ita ne, kuma wacce za mu riƙe a hannunmu ne domin ka riga ta riga ta gama maka amfani. In an ce a baka magani na wata ɗaya ko na sati 2, za mu baka na wata ɗaya ko na sati 2 ne. Idan mun baka ainihin maganin da takardar ta ce, to za mu raba ka da takardar, ko kuma za mu yi wata alama akan takardar cewa to wannan takardar ta tashi daga aiki. So muna ba da magani daidai da abin da likita ya shari'anta.
A cikin labarin, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi Allah wadai da kisan da wani jami'in 'yan sanda ya yi wa wata ɗalibar sakandare a garin Ibadan ta jihar Oyo, inda ta bayyana al'amarin a matsayin mummunan asarar rayukan matasa da ba za a lamunta ba. Wata sanarwa da Comrade Olami Jane Usman, babban daraktan mai kula da harkokin mulki da tsare-tsare na shalkwatar ƙungiyar ɗaliban ta ƙasa ta fitar. Ƙungiyar ɗaliban ta yi tir da al'amarin da cewa wani lamari ne da ke nuna gazawar tsarin 'yan sandan Najeriya. Ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hukumar kula da ayyukan 'yan sanda da ministan harkokin 'yan sanda da kuma gwamnatin tarayya da su gaggauta ɗaukar mataki kan rundunar 'yan sandan Najeriya. Nan ta kuma buƙaci a gaggauta korar jami'in ɗan sandan da ya yi sanadiyar mutuwar ɗalibar tare da gurfanar da shi a gaban kotu, tare da yin kira da a yi adalci da bayar da diya da ta dace ga iyalan wanda abin ya shafa.
Dattawan babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan PDP na wata ganawa a Abuja domin yanke hukunci ko za a yi taron kwamitin zartarwa na ƙasa da aka shirya gudanarwa a ranar Talata ko akasin haka. A baya an shirya cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar zai fara taro a yau Litinin, sai kuma taron kwamitin amintattu, sannan kuma gwamnonin PDP su gana kafin taron dattawa da za a yi da daddare gabanin taron majalisar zartarwa da ke tafe. Sai dai lamura sun canja baya da jami'an hukumar gudanarwar birnin tarayya suka rufe shalkwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja bisa umarnin ministan Abuja Nyesom Wike. Ana sa ran taron zai tattauna kan rikicin da ke ci gaba da addabar jam'iyyar tare da yanke hukunci kan ko taron zai gudana ko kuma za a ɗage shi. Gwamnonin PDP da mambobin gudanarwa na kwamitin amintattu da sauran manyan jigajigan jam'iyyar na halartar zaman.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja a ranar Talata mai zuwa ta gobe kenan Daga birnin Lagos a wani ɓangare na bikin cika shekaru 50 da kafa ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, inda halin yanzu shine shugaban ƙungiyar. Bikin zagayowar wannan rana, wanda ya fara a Accra da ke ƙasar Ghana a watan da ya gabata, zai ci gaba a birnin Lagos tare da jerin taruka na manyan shugabanni da wakilai. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da za a gudanar shine dawo da tarihi ta hanyar koyi da yadda aka kafa ECOWAS a shekarar 1975, wanda za a yi cibiyar nazarin harkokin ƙasa da ƙasa da ke Victoria Island a jihar Lagos. Ana kuma sa ran halartar tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon mai ritaya, wanda shine kadai wanda ya rage a raye daga cikin waɗanda suka rattaba hannu akan yarjejeniyar farko ta ECOWAS. Zai halarci dukkanin tarukan bikin tare da gabatar da jawabi na musamman. A yayin da zai kasance a Lagos, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kuma kaddamar da wasu manyan ayyuka na ci gaba, ciki har da wasu muhimman hanyoyin da ke arewacin ƙasar kamar Kano zuwa Kwanar Danja zuwa Hadeja kashi na biyu, sai ya kasai zuwa Jalli, da kuma titin gari gari na arewacin Kano da Zaria zuwa Hunkuyi zuwa Dabai da dai sauransu. To ana shan labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Kada manta, mai saurare na da damar bayyana ra'ayoyinsa bisa labaran da kuke jiya daidai wannan lokaci a shafin mu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook. Karfe 7 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. 6 kenan da minti 17 agogon GMT da Ghana. Yanzu kuwa labaran zai dora.
To a ƙasashen ƙetare kuwa, mayaƙan 'yan tutu da ke rikici a gabashin Congo sun ce tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila ya isa birnin Goma, lamarin da ya kawo ƙarshen gudun hijirar da ya yi. Gwamnati Kinshasa ta zargi Mr. Kabila da alaƙa da mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. A makon da ya gabata ne majalisar dokokin ƙasar ta janye masa rigar kariya domin ya fuskanci shari'a kan cin amanar ƙasa. A cewar wakilin BBC, komawarsa gabashin Congo da 'yan tawaye ke da iko zai yi wuya ga hukumomi su iya kama shi ko kuma yi masa shari'a. Tsohon shugaban ƙasar ya musanta duka zarge-zargen da ake masa. A wani jawabi na ranar Juma'a ya yi alƙawarin kawo ƙarshen abin da ya kira mulkin kama karya. Masu sharhi sun ba da shawarar Mr. Kabila, wanda makusanci ne ga ƙasar Rwanda, na iya shiga cikin masu tawaye domin ƙoƙarin kifar da mulkin Felix Tshisekedi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ce ta samu nasarar kwato wasu kuɗaɗe daga dandalin zuba jari na intanet masu suna Crypto Bank, wato na CBX. A baya-bayan nan dubban 'yan Najeriya sun yi asarar kuɗaɗensu da suka kai kimanin naira tiriliyan 1.3 bayan da suka zuba jari a cikin wannan dandalin kasuwanci na intanet, a wani dandali wanda ya yi alƙawarin bawa masu zuba jari riba.